Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin nan namu mai suna Idon Matambayi. Idon Matambayi yana zuwa muku ne daga nan Dimokuraɗiyya TV, wanda ku ne kuke aiko mana wasu daga cikin labarun da ya faru a kan ku ko kuma wasunku. Wancan ni Zainab Idris zan gabatar muku.
Dimokuraɗiyya.
A Abuja nake aiki, amma ina zaune a jihar Kaduna da iyalina. Wata rana sai aiki ya kama ni tafiya zuwa Legas. Na sauka kenan daga jirgi, sai na tuna cewa na yi mantuwa. Sai na ga yarinya ta 'yar kimanin shekaru 20 tana ta hira da mutane, kuma hirar alama ya nuna cewa sun daɗe da sanin juna. Kuma da alama jirgin da yake gab da tashi za ta shiga wanda zai dawo Kaduna. Kai, wannan abu ya ɗaure min kai. Maimakon in je in same ta, sai na samu wani wuri na laɓe don in tabbatar da cewa shin wannan 'yar tawa ce a wurin. Har sai da jirgin nan ya tashi. Nan take sai jikina ya hau rawa. Ni dai abin da na sani, wannan ɗiyatawa daga makaranta sai gida, ba ta zuwa ko'ina, ko Zaria ma ba ta taɓa zuwa ba, ballantana kuma a ce Kano. Amma sai gashi na ganta a Legas. Nan take sai na ɗaga waya, na danna namban mahaifiyarta, na kira ta, nake tambayar ta cewa ina wance. Mahaifiyarta sai ta bani amsar cewa ai tana makaranta, ta ce mata suna da practical, sai yamma za ta dawo. Da ni kuma da na ji haka sai na kashe wayata, sai na dawo wurin waɗannan mutane da na samu suna fira da wannan yarinya tawa, nake tambayansu shin sun san wannan yarinya ne? Buɗan bakinsu sai suka ce min eh, sun santa, tana ma da matuƙar kirki, ai tare ma da mijinta sukan zo ya saka ta a jirgi. Haba, ai sai na ji gabaki ɗaya kaina ya fara sarawa. Na fara tambayar kaina, shin wai yaushe yarinyata ta yi aure ne ni ban sani ba? Ko da na matsa bincike sai na gano cewa ashe gurin saurayinta take zuwa, ma'aikacin kwastam. Takan zo wurinsa te kwana 2, idan suka yi abin da suka gama sai ya sa ta a jirgi ta dawo gida. Maganar da nake muku a yanzu haka, ina kwance ne a gadon asibiti, hawan jini na ya tashi, na kasa gaya wa kowa wannan abin da ya faru da ni. Don Allah ina neman shawararku. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da kuke aiko mana da su. Suleiman Bilyaminu daga jihar Kaduna ya ce, ha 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 ha, ai shawara ta kawai ka matsa ka umarce ta da ta fidda mijin aure. Shine kawai solution. Stephen Ahmad daga jihar Kano ya ce, mun bar ma mata su wai kawai za su yi mana tarbiyya, su za su kula mana da yara, su ko kwata-kwata ba sa son ɓacin ran 'ya'yansu. So that duk abin da yaran suka nema za su amince musu. Tijjani Abdulhamid daga jihar Zamfara ya ce, shawara ta kawai ta tsaida mijin aure. Ahmad Sani daga jihar Sokoto ya ce, babban al'amari, Allah ka shirya mana 'ya'yanmu da kuma sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarke. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, da ɗaukakin ma'aikata 'yan uwana da suka taya ni wannan shirin har ya zo gare ku, sai kuma ni Zainab Idris nake ce muku ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.